Gashi ne yanzu dai ana gani, yanzu duk mutumin da yake zuwa ya ce ai kaza a taron mutane a ce karatun maulidi biɗa ne, to ya faɗi inda ya ɗauko a cikin Qur'ani ko hadisi cewa a taro a wannan festival ko convention ko menene na Qur'ani da ake kira gare shi. Amma yanzu gashi da malaman izala da malaman ɗariƙa sun je sun haɗu za su yi. In dan Allah suke yi, Allah ya ba su lada. Ko in ba dan Allah suke yi ba, to a kiyaye Allah. Saboda littafin Allah ya wuce a yi amfani da shi a cikin abin da yake na siyasa ko na wasa.
Ba abin da na kasa fahimta har yanzu shine wa ya tara taron nan ne. Dan wato ni dai a bayanan da na saurara na su a Malam Kabiru Gombe da su Malam Abdullahi Balalau da wato wannan muhadarar da Izala ta yi a Abuja, har yanzu ni ban ji an ambaci ga wanda ya zai ɗau nauyin taron ba.
Mai martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya yi tsokaci game da takaddama da cece-kuce da ake ci gaba da fafatawa game da batun Quranic Convention da malamai masu aƙidu mabambanta ke shirin gabatarwa a birnin tarayya Abuja, inda ya kira ga malaman addinin da su yi taka tsantsan da guje ma ruɗin 'yan siyasa da kuma yin wannan lamari domin Allah, amma kada su amince a yi amfani da su domin biyan bukatun 'yan siyasa. Kamar da yadda za ku saurari cikakkun jawaban nasa a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku da ma fashin bakin su Barista Bulama Bukarti game da wannan batu na Quranic Convention.
Ko mu gida a izala ne, ɗariƙa ne, duk an yi ittifaqi cewa bin sunna wajibi ne, ko barin biɗa haramu ne. Abin da aka samu saɓani shine mai sunna mai biɗa. Mai sunna mai biɗa. Su suka ce abinda manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su wannan suke kan mazhabar Ibn Taymiyyah da Imam Shatibi cewa duk abin da ba su yi ba sunansa biɗa, kuma biɗa muharram. Ko kuma muke kan mazhabar jumhur cewa eh, biɗa ne a luga, amma ba zai zama biɗa muharram ba sai idan ya saba wa shari'ar Allah. Kuma rayuwa kullum tana koya mana hankali. Yanzu ba gashi nan ba, za a yi convention na Qur'ani a Najeriya. Ko ba za a yi ba? Wanda suke kira ga convention ɗin nan masu kira ga sunna ne, suke cewa maulidi biɗa ne. Ko ba haka ba? Amma kuma manzon Allah ya yi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi. Aban kaga a luga biɗa ne, in aka yi musu hukunci da abin da suke faɗa, to sun zama 'yan biɗa. Me bambanci sa da maulidi? Amma mu ba za mu ce taro da aka yi na karatun Qur'ani in dan Allah aka yi, ko ba za mu ce biɗa ba. Dan karatun.